Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyya, kazalika kan ba da dama ga 'yan siyasa domin tofa albarkacin bakin su bisa la'akari da sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Muzammil Ibrahim ya kasai nake farin cikin kasancewa da ku da kuma abokin aiki
Ahmad Rabiu Jai. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To Ahmad, ya al'amura kuma ya wannan lokaci?
Wallahi alhamdulillah, ya wannan yanayi da ake ciki?
To sai dai Allah ya kawo mana sauƙi, tsadar rayuwa ta sa mutane duk sun fita daga hayyacinsu.
Wallahi kuwa, ga damuna ita ma ta fara tafiya, duk da dai ana sa ran nan ba da jimawa ba za a shiga kaka ko?
Eh, to fatan mu dai Allah ya samu hukunta su riƙa duba ga halin da ake ciki, a kawo al'umma ɗauki na gaggawa domin al'umma suna cikin damuwa.
Wallahi amin summa amin, wani ko da bai furta ma ba, amma kai da kanka zaka iya gane cewa yana cikin damuwa.
Kaga a cikin satin nan fa dala Amurka ta kai ₦1,000 fa, zaka ba da naira naira ɗaya ɗaya har guda 1000 a baka dala ɗaya.
Kaga batun ƙarshen kuɗin Najeriya fa kenan.
Eh, ka san abin damuwa shine ita dalar da ita ake fita a siyo kaya. Ita kuma dala a can ƙasashen Turai, musamman Amerika, kwandala ɗaya ce. To kai sai ka ba da taka ƙwaya 1000 a Amerika sannan za a baka abun kwandala ɗaya.
Ma'ana idan ka je zaka siyo sai ka ba da ₦1,000 ta mu ta nan, sannan zai daidai da dala guda ɗaya kenan.
Eh, in ka je Amerika zaka sai abun kwandala ɗaya, to sai ka ba da kwandala 1000 mu anan za a baka shi.
Ka san dama masana na cewa duk lokacin da dala ta tashi, to fa ana ganin kayan masarufi su ma za su miƙe.
To ai shine nake gaya maka, da su ake siyo kayan. Duk abin da ka sani yanzu mu da dala muke, mun da allaka mun tare sai dala. Kuma ana ta kiraye kiraye cewa Najeriya ta shiga tsarin nan na BRICS, sabon kuɗi da za a yi wanda ƙasashen da suka haɗa China, India, South Africa, Russia da Brazil da dai sauransu za su yi kuɗi ɗaya, kuma suna ta gayyata kowa ya zo ya kuɗi ɗaya a ajiye dala.
Idan aka yi wannan, akwai yiwuwar shi kansa tattalin arziki ma ana ganin ai kamar zai dawo hayyacinsa.
Duk ƙasar da ka shiga da kuɗin ka za ka yi sayayya. In ka tafi wannan ƙasashen, in dai ka shiga tsarin, da naira ka za ka siya. In ka tafi da ₦10, abin ₦10 a can a ₦10 za ka siyo shi.
To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne gaskiya.
Akwai buƙatar dai mahukunta, amma dai ba wannan tsarin ba, su san dai me za su yi, amma wannan tsarin yana da riba.
Gaskiya ne.
To Allah ya kyauta. Ina ga mu fara da leƙa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, wacce ake ta raɗe raɗin cewa akwai rikici a cikinta. Har a kwanakin baya, in ba za ka manta ba, mun ji raɗe raɗi da wasu suke cewa za su kori jagoran tafiyar, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
In ka san dambarwa ce da a lokacin suka dinka zarge-zarge na shi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Suna cewa wasu lokutan a ce Kwankwaso an zarge shi da laifin antifati, wasu lokutan a ce an zarge shi da wasu badakaloli na tsakar gidan jam'iyya. Akwai gabar ma da aka ce an zargi shi kansa Kwankwaso da wato rashin baiwa jam'iyyar gudunmawa 100%.
To kan wannan batu dai akwai martani da muka samu daga Dr. Boniface Aniebonam, wanda shi ne ya samar da jam'iyyar NNPP kuma shugabanta na ƙasa na farko, ga masu cewa akwai rabuwar kai a jam'iyyar NNPP din, musamman tsakaninsa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi martani.
Ya ce babu wata rabuwar kai tsakaninsu, domin ko ba ma a taɓa jiyo shi kansa Kwankwason ma yana magana akan batun rabuwar kai ba.
There is no faction in the party.
Babu wani rabe-raben kai a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Ka taba jin Dr. Kwankwaso ya ce wani abu akan abubuwan da suke faruwa a cikin social media? Ko ka taba jin ni a matsayina na wanda ya kafa jam'iyyar ta NNPP na ce wani abu? To me yasa mutane za su dinga cewa akwai rabe-raben kai a cikin jam'iyyar? Wannan ba matsala ba ce, magana ce ta zaɓi. Kowa yana da damar yin zaɓin abin da ya yi masa. Amma hakan baya nufin akwai rabe-rabe a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Amma idan ka ji na ce wani abu ko Kwankwaso ya ce wani abu, to shine sai ka fara bin ba'asi. Amma yanzu dai babu wani rabe-raben kai a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
There is no faction in the party.
To kaji Dr. Boniface Aniebonam, mai jam'iyyar NNPP.
Gaskiya ne, tunda dai ake cewa ahalin zikiri.
Gaskiya ne, to Allah ya kyauta. Mu je ga 'yan siyasa.
Ka san a nan jihar Kano har yanzu batun hukuncin da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yi ranar Laraba da ta gabata na ci gaba fa da ɗaukar hankali.
Eh, gaskiya ne, ina ga da wa za mu fara ne?
Akwai 'yan jam'iyyar NNPP irin su Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga.
Wanda ya shigo yana cewa wannan hukunci bai sanyaya musu gwiwa ba, ma'ana za su tashi tsaye da addu'o'i da kuma ci gaba da motsa jam'iyya da gwamnati.
In irin kalmar da suke cewa ba su fara don su daina ba.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da Allah ya azurta mu da haziƙin gwamna, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna ba shari'ar jihar Kano ce a gabansa ba, mai girma gwamna al'ummar jihar Kano ne a gabansa. Kamar yadda ya fito yayi alƙawarin cewar zai ba wa talakawan jihar Kano ilimi, yana nan yana cika alƙawarruka. Kamar yadda mai girma gwamna ya ce.
Zai zo yaƙi badakalar da ake yi a harkar lafiya. Alhaji, ga yadda mai girma gwamna ya siyo motocin da za a dinga yawo 44 local government ana duba marasa lafiya, abinda ba a taɓa yin sa ba a tarihin jihar Kano mai girma gwamna ya ce zai yi. Muna roƙon Allah kada Allah ya zo ya azurta jihar Kano da mutanen da ba ƙaunar al'umma suke ba. Kada Allah ya zo ya danka al'ummar jihar Kano a hannun gwamnatin 'yan sari. Kada Allah ya ba wa mutanen nan nasara a Court of Appeal. Ya Ubangiji, kada Allah ka fito ka ba su nasara a Supreme Court. Alhaji, mutanen jihar Kano ba su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Al'ummar jihar Kano mai girma injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shi suka zaɓa. Abinda nake so na gaya maka Ja'in, ina so jama'ar jihar Kano da 'yan jam'iyyar NNPP da ma wanda ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, ku fito ku auna da hankalinku da tunaninku. Ya za a yi talaka ya fito ya zaɓi mutanen da ba sa? Ya za a yi talaka ya fito ya mara wa jam'iyyar da ba ƙaunar al'umma take bai mara mata baya? Babu yadda za a yi talakan jihar Kano ya fito ya jam'iyyar APC. Sun zo sun ce za su gyara ilimi, sun ɓata ilimi, za su samar da tsaro.
Batun ilimi da kake, anya a yi wa jam'iyyar APC gorin ilimi? Su fa suka ce ilimi kyauta kuma dole.
Ganduje ya ce zai yi ilimi kyauta a jihar Kano, amma wannan magana babu wata gudunmawa da ya fito ya bawa ilimi. Alhaji, mutumin da ya fito yake cewa ina zuwa mana, mai girma injiniya Dr.
Lokacin ba ku ga ana yi
Rabi'u Musa Kwankwaso haka ya fito ya ce yau so yake ya ga ɗan gidan mai bawa fulawa ruwa ya zama famanan sakatare, so yake ya ga ɗan gidan mai bawa fulawa ruwa yana so ya gan shi ya zama matukin jirgin sama. Muna nan muna addu'a, muna nan muna gaya wa Allah, kuma addu'ar wanda aka zalunta ba ta faɗuwa ƙasa. Da izinin Allah da yardar Allah, alfarmar sayyidina Rasulullahi, Ganduje kai da ka samu nasara a jihar Kano da kai da magoya bayanka. Allah ya daga nan al'ummar jihar Kano ba za su taɓa ji suna son kuma ballantana ku zo ku wakilce su.
To kaji injiniya Hussaini Aliyu Kabuga da waɗannan kalamai nasa.
Amma duk da haka akwai Badamasi Dorayi, ɗan jam'iyyar APC ne.
To shi kuma da wace yake tafi?
Ka san shi dawa mafi yawanci jam'iyyar APC yana cikin jam'iyyar, amma kuma kamar baya tare da
Ka ce kawai dai ya hau kan katanga.
A kan katangar gaskiya yake.
Da wace yake tafi?
Ya ce 'yan NNPP ba su kwantar da hankalinsu, duk da su ne a jam'iyyar APC, amma fa ba sa maraba da dawowar Gawuna.
To ta bakinsa.
Ai, bari mu ji Badamasi.
Muna gode wa Allah subhanahu madaukakin sarki da Allah ya saka ba ma cikin lan 'yan igiyar zato wa'anda ake ce musu Gawuna is coming, wanda da yardar Allah wa'annan gawunan da izinin Allah ba za ka da jihar Kano ba. Yanzu idan ka duba da za ka ga wa'annan 'yan Gawuna is coming din, bisa zargin da muke yi, wa'annan fa abin da yasa kake jin su a kafafen yada labarai suna fitowa suna Gawuna is coming ɗin nan, kwangila ce a karɓo ta daga wajen shugabancin jam'iyya na ƙasa. Bisa zargin da muke yi, aka zo aka ba wa'annan, wasu an yaga musu, wasu ba a yaga musu ba. Ina tabbatar maka da cewa yau tun da aka yanke hukuncin nan, kaji wa'annan wa'anda suke cewa Gawuna is coming din, kaji wanda daga cikin su ya dawo yana magana Gawuna is coming. Shine abin da muke gaya mutane, da yardar Allah duk dan jam'iyyar NPP ya kwantar da hankalinsa ƙarƙashin jagorancin su Alhaji Yusuf Dan Kaka da Alhaji Ado Dan Ciyaman. Suka ce mu jaddada mutane, Gawuna da yardar Allah ba za ka da jihar Kano ba, saboda Ado Dan Ciyaman a shekaran jiya ya tabbatar da cewa ya ji labarin wai wa'annan mutanen da suka cutar da al'umma wai su ne suke yanka akan Allah ya ba sa'a. Ya ce ba da ma sai a zo ka gani yanda muka siyo shanu muka yanka dan a taimaki al'umma a raba mutane. Allah baya barin zalunci, wanda da yardar Allah Gawuna ka tafi, haihata haihata kai da mutanen jihar Kano. Wannan tsohon yasa irin duk abin da za ku zo ku faɗa, mun shirye ku, muna tare da ku. Wallahi Gawuna ba za ka yi mulki a jihar Kano ba.
Ya kake rantsuwa? Wala Allah wancan batutuwan da kake magana a baya ma fa jam'iyyar NNPP an ga ita ma yadda ta rinka yanke yanke tana addu'o'i. To laifi ne su ma dan sun yi addu'a sun nemi taimako?
Ai ina tabbatar maka da cewa Alhaji Yusuf Dan Kaka ya ce mu ci gaba da shelanta al'umma, babu yanda ra'ayi wa'annan mutanen su da jihar Kano. Ado Dan Ciyaman, kaga Ado Dan Ciyaman nan yanda yake tafi da al'amuransa a karamar hukumar Gwale, baya neman matsayi, baya neman wata kujera, ya yarda jam'iyyar NPP ita ce mabudin alkhairi, ita ce mai taimakon al'umma karamar hukumar Gwale. Mu ɗan Gwale ne.
Salin alin Badamasi, ka ce ka bar jam'iyyar APC ka koma NNPP.
Wallahi ina gaya ma babu wani dalili da zai sa mu fita daga cikin jam'iyyar APC. Da yardar Allah sai mun, ina tabbatar maka da cewa Ado Dan Ciyaman, abin da kake yi a karamar hukumar Gwale shine daidai. Wannan aikace aikacen da kake yi, ka ce a yanka can, a raba can, a abubuwa a tallafa al'umma, shine abin da muke so a cikin tsarin jam'iyyar NPP Kwankwasiya. Ga ka ga aminin ka Alhaji Yusuf Dan Kaka. To yau karamar hukumar Gwale ta zo, da yardar Allah ba ma tunanin APC za ta kuma cin karamar hukumar Gwale a jihar Kano da arewacin Najeriya.
To kaji Badamasi Ɗorayi na ɗan jam'iyyar APC da waɗannan kalamai na antifati.
To sai dai kuma daidai gabar ɗan jam'iyyar APC ke waɗannan kalamai.
Mu je ga shi ma dattijo Musa Magaji Gausu da ya ce in dai a haka za a yi wannan tafiyar, to shi gaskiya ba za a ci Talata da shi ba. In ba zai magaribar jaki ba kuma yake cewa ya gangaro ya dawo jam'iyyar kayan marmari ta NPP.
Shi lokacin da ake samun mulki kuma shi lokacin yake fita daga jam'iyyar.
Ya ba da dalilansa, barka saurare shi.
Daga yau rana ta Litinin, ni Musa Magaji Gausu na bar jam'iyyar APC.
Me zafi?
Abin da i zafi, mu siyasan mu addinin mu, Kuma mun fi shekara 2 muna kira ga jam'iyyar APC a gyara, a taimaki al'umma, aka ki, aka zo aka faɗi. Kuma yau sai a ce jam'iyyar APC dan ka faɗi gaskiya a ce kayi laifi, kai maƙiyi ne. Na je na yabi Abba a kwana 100 da na gwamna, ya gyara harkar ilimi, ya gyara harkar lafiya, ya taimaki mutane, ya kawo auren zawarawa. Wasu ma suna sukan harkar auren zawarawa, wai gara a koya wa mutane sana'a a ba su jari. Duk sana'ar da gwamnati take rabawa baya fice a ba da 20,000. To auren zawarawan nan ma an ce idan an yi auren bayan sadaki na 50,000 za kuma a bata 20,000 ta jari. Ina kira ga mai girma Gwamna Abba Yusuf, ya kamata su ma mazajen a ba su ko da 50,000 50,000 ne su jari. Kuma na bar wannan jam'iyya ne sakamakon da kotu ta yi wa Abba Kabiru Yusuf da al'ummar jihar Kano. Kuma al'ummar jihar
Amma ba kwa jin cewa kotu ita tana batu ne da hujjoji wala Allah da suka zo gabanta?
To Malam Ja'in, in ba rami me ya kawo rami? A zo a zauna a Kano a baje ta a fefe mana. Sai a tafi Abuja ana faɗar sakamako, mutanen Kano suna nan suna abu. Wannan ba Abba Kabiru Yusuf zai tama ba. Billahi azimu Ja'in, idan wannan abin ya kasance sai jihar Kano ta zama jihar jam'iyya ƙwaya ɗaya. Domin ba za mu riƙa yin Jam'iyyar da take da mulki, duk jam'iyyar da take da mulki, domin ba za mu yi zaɓen national general election gaba ɗaya da ragowar jihohi ba, sai daga baya kamar yan conclusive a zo a yi ma taron dangi.
Wace jam'iyyar?
Dama su abin da yan APC suka sani kenan, su sun san ba su da al'umma. To Allah ga ka ga su nan, in sun fi ƙarfin mu Allah ba su fi ƙarfin ka ba.
Amma a baya, wala Allah mai sauraro sai ya mamaki, a baya ku ne fa aka jiyo ku a jam'iyyar APC nan, har ma kuke ta godiya jam'iyyar APC ta yi muku, ta yi wa Kano ta goma shi da dai sauransu. Yanzu kuma a jiyo ku da waɗannan kalamai.
To ai ka san ita gaskiya ba ta neman ado, kuma gaskiya ɗaya ce da ka kinta sai bata. Ni ina gaya ma Ja'in, ba siyasa kwaɗayi nake yi ba.
Jam'iyyar ku ce fa ta samu abin da kuke tsammani.
To ta yaya aka samu abin? Ni na bar APC yanzu, ka daina kira na dan APC daga yau, domin ba na son Allah ya tashe ni a tuta.
Ka koma wace jam'iyya?
Na koma NNPP.
To Dattijo Musa Magaji Gausu kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Sabu.
To amma bari mu leƙa Santoriya ta Arewa mu ji sarkin yaƙi.
Alhaji Sani Garka Ɗan Batta.
A wannan karan fannin ya shigo da shawara ne.
Shawara ya shigo da ita ga jagororin siyasar ƙaramar hukumar Ɗan Batta da ma Makoɗa baki ɗaya.
Wato na zo ne in ba da shawara ga Honorable Badamasi Ayuba. Domin me Ɗan Batta za mu duba da kai da mutanenka da Hamisu da mutanensa, Ɗan Batta za mu duba da Makoɗa. Ci gabanta, domin me an yi shari'an nan ta ɗaya, Allah ya bai Hamisu Ibrahim Cidari nasara. An zo ta biyu, Allah ya bai Hamisu Ibrahim Cidari nasara. To ina ganin kai ma ka kura a haka. Dukkan mu muna yi ne don ci gaban Ɗan Batta da Makoɗa. So uku yana yi. To tunda Allah wannan ya bai Hamisu, Allah da ya bahi shine ya bai Hamisu. To don haka dukkan mu Ɗan Batta Makoɗa uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ya kamata mu haɗu mu gina Ɗan Batta da Makoɗa mu ga ci gabanta. Shawara ce nake bayarwa. Ya kamata da mu mutanen Hamisu da mutanen Badamasi da Badamasin da Hamisun gaba ɗaya mu haɗa kai mu ga Ɗan Batta da Makoɗa ta fi kowace mazaɓa ci gaba, domin Hamisun nan ya ɗauko alamun ci gaban. To mai girma Badamasi, a haƙura, domin mai kai ma Allah ya baka haso biyu a tariya 2027, in kai za ka dawo sai ka dawo, in Hamisu zai ci gaba sai ya ci gaba. Duk wanda Allah ya bi a cikin ku gaba ɗayan mu mu haɗu mu haɗa kai don ci gaban Ɗan Batta da Makoɗa.
To kaji dattijo Alhaji Sani Garka Ɗan Batta da waɗannan shawarwari nasa.
Da haka mu leƙa gidan siyasar Malam Ibrahim Kale.
Shehin malami ba.
Jam'iyyar nan ta ADC mai musabaha.
A musulantar da siyasa.
A musulantar da siyasa. Mun ji wato Malam ya sayyidi Yahaya daga ƙaramar hukumar Doguwa. Ya shigo bayan ya yi jaje ya ce amma fa duk da haka suna nan suna ci gaba da koɗa gwaninsu. Malam Ibrahim Kale.
Ga waƙa bakin mai ta tafi daɗi.
Muna jajantawa Abba Kabir Yusuf daga wannan al'amari da ya faru na wannan sakamakon shari'a, wato Allah ya ji yadda mu alkhairi nan gaba. Ya kamata jama'a ku zama masu ɗora komai a ma'auni, duba da a baya an yi inconclusive, a yanzu kuma an kwata ku zaɓi mutumin da ba wani haufi cewa kowa ya gamsu ba jayayya sakamakon tarbiyyarsa, nagartarsa. Malam Ibrahim Khalil mutum ne mai hangen nesa, zai iya fitar da mutane ko kuma zai iya fitar da jihar Kano daga ƙangin da ta shiga, zai haɓaka tattalin arzikin jihar Kano, zai inganta harkar ilimi da kuma sana'o'i, sannan zai ciyar da al'umma gaba, duba da irin gudunmuwar da yake bayarwa a makarantunsa da sauran gurare da yake yi.
Amma dukkanin waɗannan ci gaba da ka lissafa, wala Allah da zai ɗauki irin waɗannan abubuwa da ƙila ya danƙa wa gwamnatin da ta ci, ai kaga da watakila za a ciyar da jihar Kano gaba baki ɗaya.
Kowa da irin tsarinsa. Gwanina Malam Ibrahim Khalil ya leƙa local government 44, ya shiga Ƙauyuka sama da 300, ya ga irin matsalolin da suke cikin waɗannan ƙauyuka ɗin, kuma ya sha alwashin yana so ya cire su daga wannan matsalar. Gwani na Malam Ibrahim Khalil ba wani mukami yake nema a wata jam'iyya ko a wata gwamnati ba. Manufarsa shine mutane su fahimta.
Ya sai Yahaya, ƙaramar hukumar Doguwa kenan, wato ɗan jam'iyyar ADC mai musabaha.
To ina ga mu sake koma jam'iyyar NNPP, mu je ga Honorable Abba Latest da ke jam'iyyar ta NNPP.
In ka san bazawari ne a kujerar wato shugabancin ƙaramar hukumar birni da kewaye.
To ce ke tafi.
Ya shigo da yaba wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa aikace-aikace da ya ce gwamnan ya ɗauko yana aiwatarwa.
Muna godiya ga Allah kuma muna godiya wa gwamnan jihar Kano. Mun gode, mun gode sosai irin abubuwan alkhairin da aka yi ta yi wa jihar Kano. Alhamdulillah, gaskiya mu 'yan jihar Kano ba abin da za mu ce in ba godiya ba. Sabida a lokacin yayin neman kamfen yana neman kuri'an mutane, alhamdulillah ya ce zai raba motoci kowane local government, 44 local government. Alhamdulillah, cikin ikon Allah motoci sun ƙaraso, an fara rabansu. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Dukkan abubuwan da aka yi a cikin jihar Kano mun gode wa Allah. Ba abin da za mu ce wa gwamna sai dai godiya. Kuma 'yan fansho gasu suna ta murna, duk inda ka zaga dan fansho gashi yana murna. Za a biya 'yan fansho kuɗaɗensu. Ko ina in ka zaka ji 'yan fansho suna ta murna saboda wannan abin alkhairi da gwamna yake yi. Za a biya dukkan wani dan fansho daga ratutin shi, za a biya su. Alhamdulillah, ai ko anan mun ci nasara. Duk wanda ka gani baya goyon bayan Abba Kabir, to gaskiya akwai hassada a tare da shi, yana yi wa 'yan Kano hassada ne. Amma ba abin da za mu ce mu 'yan jihar Kano sai dai godiya. Abba Kabir inda a ce ana yi har zuwa Allah ya karɓi rayuwar shi, za mu iya ba Abba Kabir ya ci gaba da gwamna. Ba abin da za mu ce wa Abba Kabir sai dai godiya. Ya ta tayi, ya ta tayi, dan dai kawai mulkin demokradiyya ake yi, dole zai sauka. Alhamdulillah, kuma dukkan wa'yansu matasa na jihar Kano su ci gaba da godiya da Allah, su ci gaba kuma da addu'a. Dukkan nasara tana tare da mu. Wannan lokaci na ɗaukaka ne. Yanzu a Najeriya wa kace ana zancen shi in banda gwamnan mu? Duk Najeriya gwamnoni 30 da wani abu ba a kirarin sunansu, Abba Kabir kawai ake ta kira na gwamna. Wannan ma ai nasara ce. Wannan abun mu gode wa Allah, ƙara ɗaukaka 'yan jihar Kano ne, ƙara ɗaukaka gwamnan mu ne. Ta ko ina zancen shi ake, in ka hau midiya zancen gwamnan mu ake. To me za mu ce? Sai dai godiya. Irin waɗannan abubuwan alkhairin da ake ta yi wa mutane, ba abin da za mu ce, muna godiya, muna godiya. 'Yan jihar Kano ku ci gaba da haƙuri, saura 'yan lokaci kotu za ta ƙara tabbatar mana. Alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Abba Kabir, ya riga ya cika alkawari. Lokacin yayin neman kamfen ya yi alkawari 44 local government zai sayi mota tafi da gidanka, wato ambulance, wadda dukkan wani asibiti za a raba dukkan local government guda ɗaiɗai. Alhamdulillah, Injiniya Abba Kabir ya riga ya kawo wa'annan motocin, an fara raban su local government by local government. Alhamdulillah, sai godiya. Gaskiya mu 'yan Kano sai dai mu gode wa Allah. Muna ƙara gode mai irin abubuwan alkhairi da yake ta sako mana ta ko'ina. Duk inda ka ji za ka ji abubuwan alkhairi. Ba abin da za mu ce wa Injiniya Abba Kabir Yusuf sai dai fatan ya gama lafiya.
Kaji Honorable Abba Latest Tukuntawa.
Wato mai neman a sahale masa a shugabancin karamar hukumar birni.
Ina ga mu sake koma ga jam'iyyar APC, akwai bakunci da muka samu na Honorable Mansur Haruna Dandago.
Babban hadimi ga shi kansa wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To da wace yake tafe ne shi Mansur Dandago?
Ya shigo ne yana godiya bisa yadda ya ce al'umma sun jajirce wajen gudanar da addu'o'i da dai sauransu har nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta tabbata.
Ka san fa dama shi Mansur Haruna Dandago na hannun daman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya daɗe na.
Ai in ka ce na hannun dama watakila kaga zai dan matsa, ai na kusa ne.
Gaskiya ne, to ga dai abin da yake cewa.
In gode wa Allah, in sake gode wa Allah a madadin al'ummar jihar Kano. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah bisa ni'ima da baiwa da Allah ya mana. Sannan a madadin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna again da komanda a gida, komanda a dawa, komanda Murtala Sule Garo, mu gode wa al'ummar jihar Kano bisa tsayawa da suka yi da addu'o'i loko da sako, manya da ƙanana, maza da mata, suka yi ta addu'a sai Allah ya tabbatar da nasara ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da komanda Murtala Sule Garo a kotu. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da wannan nasara. Godiya ta musamman ga jagoran mu mai girma Alhaji Garzali Ahmad Muwaffaq bisa tsayawa da ya dinga yi, bai zauna ba a Saudiya ya kai mutane, a nan ma ya sa ana ta addu'o'i. Dole mu gode wa mai girma Alhaji Ma'azzamu Sani Mai Nage, shi ma yadda ya tsaya tsayin daka da addu'o'i yana biyan mutane kuɗi suna addu'a gida da waje, shi ma ya Bakin gwargwaron gurin biya wa mutane zuwa Saudiya da abubuwan da aka yi na addu'o'i da aka yi da kuma yadda ya taimaka mana akan harkokin kafafen yaɗa labarai wajen ganin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasara. Dole mu gode wa mai girma Maliyan Gama, shi ma yadda ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa al'ummar jihar Kano abin da suke so an ba su da addu'o'i. Babban abin da zamu ƙara kiraye-kiraye ga al'ummar jihar Kano, a dawo kan addu'an nan dai, a ci gaba da addu'o'i, su suka ba mu nasara. Al'ummar jihar Kano, masoya ci gaban jihar Kano, su ci gaba da addu'a, su manta da wayannan mutanen yan Kwankwasiya. Siyasa da ake yi, aikin kotu da take yi, ba a social media ake ba. Siyasa ana yin ta a zahiri. Mu siyasar mu addinin mu, dole mu tsaya tsayin daka. Dama mun faɗa, tamu ba irin tasu bace ba, tamu ta al'umma ce. Al'ummar jihar Kano suke mana fata da roƙo, ya za a yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Komanda Murtala Sule Garo su samu nasara. Ba za mu kula wayannan mutane irin su Bashir Sanata ba. Bashir Sanata, ka faɗa ka ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba zai zo ba, zai yi nasara ba. To Allah ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, kuma kana zaune kana dan kan wannan kujerar taka ta SA, kana zaune akan wannan kujerar da baka taɓa riƙe ta ba sai wannan lokacin, kana ta haɓoro, kana ganin cewa kamar za a karɓi. A'a, gaskiya ce za ta yi halinsa. Mu so muke al'ummar jihar Kano a ce shugaban su na halak ne, ba na haran ban ƙuri'a ba. A samu shugaban da ya dace da amanar Kano, shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kaga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai kula da dattijawan mu na jihar Kano, zai kula da attajiran mu, zai kula da talakawan mu, zai kula da masu kuɗin mu, zai kula da dukkanin war sakta da ya kamata, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren noma da sha'anin tattalin arziki da titina da duk wani abu, da masu adare sau da masu harkar filaye da harkar masu harkar gine-gine. Duk wanda yake da gini a jihar Kano, 'yan kasuwannin dukkanin mu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai kula da su, ya ba su gudunmawa, ya tsaya tsayin daka sai an samu ci gaba a wannan yanayi. Za mu girmama malamai, za mu girmama talakawa, za mu girmama attajirai, za mu girmama sarakuna. Duk wanda Allah ya bawa damar da ya kamata a girmama, za mu girmama shi. Za mu girmama gwamnatin mutunci da gwamnatin daraja.
To kaji ambasada Mansur Haruna Dandago kenan, babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC.
To ina ga duka duka da shi ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, Ahmad.
A madadin shi kansa abokin aiki Abba Haruna Idris.
Sai kai kuma To ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na jara gama shirin nake cewa assalamu alaikum.
Ahmad Rabiu JN.